Akramakallah Dr. Salisu Difa, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Wannan ya tuna min zancen wani mawaƙi. Tamannaita, Malam Baban Gwale, tamannaita an tumsi faqihan munadhiran bighairi ana'in wal jununu fununu, falaysa iktisab al mali duna mashaqqatin talaqaitaha, fal ilmu kayfa yakunu. Wanda yake zamanin cewa zai samu kuɗi ba tare da ya sha wahala ba, mahaukaci ne kai dai kawai, ba san me wace irin haukar ta san irin wace irin haukar wacce ce ba. Zance na biyu, malam ya mana ishara mai kyau ƙwarai da gaskiyar manta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma mana ishara cikin abin da Bukhari ya rawaita daga Abu Huraira cewa la ya'tiyanna ala nasi zamanun la yubali al-mar'u mimma akhadha min al-mal am min halalin aw min haram. Zamani zai zo mutane ba su damuwar kawai ta ina kuɗi ya shigo, halal ne ko haram, yaki halal yaki haram. Yau a yau akwai wanda ke cewa Allah ya kawo haramun din ma, Allah ya kiyashe mu. Bari mu tsallaka zuwa wata jihar. Dr. Umar daga Kaduna, daga Katsina, bari mu gayyace ka. A'a, masha Allah, manyan matasa sun fara shigowa. Manyan matasa sun fara shigowa. Dr. Umar daga Katsina, muna gayyatar ka zuwa gurin zaman nan, kai ma ka zo ka ce wani abu akan wannan. Bai zo ba? To bari in tsallaka zuwa Kaduna. Dr. Amir, aina anta ra'aituka? Fadlan, bari ya zo shi ma ya ɗan towa mana albarkacin bakinsa, mu ga ina zai kalla akan wannan jigon zance na ƙalubalen matasa a yau, ina mafita, amma a mahangar musulunci. Wala tafaddal Sheikh.
Aiwa sha. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hudahu ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da haɗuwa a wannan majalisi da muka haɗu don mu taya a ɗanmu murna wannan abin alheri da ya samu na aure. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa albarka a cikin wannan auren. Kuma Allah ya saka ma kowa da alheri akan wannan zumunci da muka yi. Zan so in buɗe ɗan abin da zan ce 'yan mintunan da zan yi da hadisin Abu Idris al-Khawlani, wanda ina tare da yayana a Kuletul Hadith, in na yi abin nan shi zai ɗora ni kan saiti. Abu Idris al-Khawlani yake cewa ya shiga masallacin Dimashq, sai ya ga wani matashi Barraqus Sanaya, yana da farin abin nan washirya mai kyau, Allah ya mai sura mai kyau. Sai ke cewa wane ne wannan? Sai aka ce, ya ce in ya ga idan mutane suka yi saɓani sai ga kowa wurin shi yake komawa, kowa ko ba wurin sa yake zuwa. In kuma ya faɗi ra'ayinsa a matsala sai ga kowa ya karɓa ba tare da jayayya ba. Sai ce wane ne wannan? Sai aka ce ai Mu'adh ibn Jabal ne. Kun san Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu yana daga cikin matasan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya rasu, har ya rasu yana matashinsa, yana ɗan shekara, na'am, bayi ne, okay, ya rasu, har ya rasu yana matashi ɗan shekara 34 in ban mantawa ko malam. To yake cewa da ya gan shi sai shi Abu Idris al-Khawlani sai ya matsa kusa da shi, sai yake cewa wallahi inni la uhibbuka fillah, ina son ka saboda Allah. Sai Mu'adh bin Jabal yake cewa me kace? Yace ina ce ina son ka saboda Allah. Sai ce da gaske kake yi? Yace ƙwarai kuwa. Sai ce to wallahi na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wajabat mahabbati fil mutahabbina fiyya, soyayya ta ta tabbata ga duk waɗanda suke son juna saboda ni, sannan kuma da waɗanda suke zama don tattauna al'amarin addini saboda ni, da wanda suke badawa suke taimakawa juna saboda ni, da kuma waɗanda suke ziyartar juna saboda ni. Na buɗe da wannan hadisin ne saboda dukkanin ma'anan mun zo ne don soyayya ta musulunci da kuma Ziyartar 'yan uwanmu mutanen Bauchi, wanda son Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka haɗa, ya haɗa mu da su. Abinda matashiya ta biyu da zan abin nan da ita shine, ina so in ɗora wannan abokin nawa, Farfesa Mansur Isa Yalwa, a matsayin kamar wani model, role model ga matasa. Bawan Allah nan, tun da muka haɗu da shi da za mu tafi jami'a Islamiyya, muka yi ijra'at na zuwa su Abuja, su ina ne tare, har muka je can jami'a muka zauna, aka gama, aka dawo, muka sake haɗewa a Malaysia da sauransu. To abinda babban abin da yake burge ni da shi, duk da hidindimunsa da shagaltuwarsa, za ga yana da husnul ahad. Wa inna husnul ahad min al-iman. Shine baya mantawa da mutanensa. Za ku ga duk daga ko ina mutanen abokanensa da suka yi tun da tuna yara, to har yanzu dai yana maintaining wannan alaƙar. Yawancin matasa kuma ba su da wannan juriyar. Ɗan abu kaɗan sai ya raba, ɗan abu kaɗan sai ya raba. To ina na buɗe da wannan ne. Sannan abu na ƙarshe da nake so na rufe da shi, ‘yan uwana al'ummar musulmi, musamman matasa, ku sani wannan marhala da kuke ciki marhala ce da take da matuƙar muhimmanci, wadda take da tsada a rayuwa. To idan baka tafiyar da ita a cikin abin da Allah yake so ba, abin da zai dawo maka da amfani na duniya da kuma na lahira ba, to in kai wasa, wani kuskure ƙwaya ɗaya za ka yi, sai Allah ya cire albarka a rayuwar har ƙarshenta, har ƙarshenta. Wannan zan koma da mu cikin Suratu Tauba. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labarin wasu da ya jarabta da wata mummunar cuta ta kafirci, wacce haka suka rayu da ita har ranar da za su haɗu da shi, bai cire masu ita ba sakamakon wani kuskure da suka yi ko wani laifi da suka yi. Allah subhanahu ta'ala yake cewa: wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Dalilin da yasa na karanto wayannan ayoyin, za ka ce to ai wannan ayar ta sauka akan munafukai ne, me na kawo ta a irin wannan bagiran? Sai ka hada da hadisi asar na Imam al-Bukhari da ya rawaito daga Ibn Abi Mulaika, yake cewa na riski mutane 30 daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowannensu yana jin tsoron munafunci akan kansa, kar ya zama shi munafiki ne bai sani ba. Saboda munafunci ba wani abu ne da mutum yake zaɓa ba, ko ba wani abu ne, wani matsayi ne da zai zaɓa ya zama shi yana so ya zama munafiki ba. Ko kuma munafunci ba wani abu ne da mutum yake sanin cewa shi munafiki ba ne ba. Tana yiwuwa ya sani, tana yiwuwa bai sani ba. Me yasa? Yayi wani laifi ne wanda Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da wannan cutar ta munafunci, kamar yadda ya bada labari a wayannan mutanen. Alƙawari suka yi wa Allah cewa in ya ba su na wani abu daga falalarsa, to za su yi sadaka. Sadaka ne kawai ba su yi ba. Da aka ba su kuɗin, ba su fitar da zakka ba, ba su bayar ba, ba su bayar ba, sai suka juya baya. To sai Allah subhanahu sai ya nuna, ya zo da fa'un na ta'aqib mubasharatan da wannan saba wannan alƙawarin, sai Allah ya jarabce su da wannan mummunan abin nan ne. So don haka wannan marhala da kake ciki, ji tsoron sabawa iyayenka a cikinta, kuma ji tsoron cin mutuncin masu mutunci a cikinta, musamman a wannan rayuwar da muke ciki na social media. Abu kaɗan zai faru sai ga yara sun hau social media suna zagin kowa, duk wanda suka ga dama za su zage shi. Me yasa? Saboda ba su da saiti. To tana yiwuwa wani da zaka zage shi, sanadiyarsa sai Allah ya jarabce ka, ya cire albarka a rayuwar har ta. Don haka mu ji tsoron a sabawa Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin alƙawuran da muka ɗauka wa Allah cewa za mu yi Ba za mu saba ba? Na farko shine za mu bauta masa shi kadai. Alƙawari ne Allah ya ɗauka da kowa. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. To alƙawari ne da ya ɗauka daga kowa tun kafin ya zo duniya, cewa in ya zo zai bauta mai shi kaɗai. To a hirɗinka kar ka ɗauki wata hanya. Daga cikin alƙawuran da Allah ya ɗauka daga bayi, wanda saba ma wannan alƙawarin yana iya sa Allah ya cire albarka a rayuwar, shine zaka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na manzon da kace ka imani da shi. Daga yanda kace zaka ka imani da Allah, zaka bauta mai shi kadai, to ka ce ka imani da manzon Allah shi kadai zaka bi, ba za ka bi wani ba sai shi. To in ka kuskura ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ka ɗauki wani saitin, to ana jiye maka tsoron kar kai ma abin da ya jarabci wayancan munafukan da su da shi ya jarabce ka saboda saba wannan alƙawarin da kai, da dai sauran alƙawarin da kuka sani, wanda saboda yanayin lokaci zan bar wa yayana Malam Ibrahim da shine sauran mintunan da suka rage mai. Allah ya saka da alkhairi wa barakallahu fikum wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasuli Muhammad. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, Dr. Amir, ni kuma na gode ma Allah da har na girma ina da wanda zai ce min yaya. Amma dai ya faɗa haka ne tawazu'an. Ban sani ba, ban ga ɗuriyar Gwani Sadiku ba. Don Allah ku hanga min nan da can ko kun hango shi. Gwani Sadiku nan, wannan dai wanda suka saba zuwa gurin musabaka sun san shi. Shine kusan alƙalin musabaka na ƙasa na dindindin. Yana tare da mu. Na san ba kwa so ku ji muryarsa. Za ku haɗa shi da Allah ya fito? To ya za a yi? To muna bin Gwani Sadiku bashi, amma duk da haka bari in ƙara tsallakawa jihar da ke kusa da ta Kaduna in gayyaci Dr. Umar Katsina da ya zo ya ɗan ce wani abu. Gafata malam, fadal fadal. Jigon tattaunawar mu dai, gafarta malam, Allah ya ji kan Malam Shamsu, Allah ya masa rahama. Yana da wani ɗan uwa mai ƙwazo wanda Allah madaukakin sarki ya masa a rasuwa kwanakin baya. Za mu tafiya da shi kasan Toki a gurin har neman biza, Allah ya karɓi ransa akan hanyar su zuwa gurin biza. Allah ya masa rahama. Malam, gafata malam, Shamsu ya tafi, Shamsu yana nan. Me za ka ce akan matasa, gafata malam?
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah ta'ziman li sha'nihi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu addai ila ridwanihi. Tazawwaj lilladhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi. Wa tub mimma janaita wa anta hayyun wa kun mutanabbihan qabla ar-riqadi. Satandam idh dhahilta bighairi zadin wa tashqa idh yunadika al-munadi. Atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadin. Amma ba'd, uhayyikum bi tahiyyati ahli al-janna fil janna, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko malam ya kira Dr. Umar daga Katsina. Ni ɗalibi ne cikin ɗalibai wanda a wannan matsayi mai girma na biki mai albarka na ɗan uwa, wanda ni maudu'in da aka ce in tattauna akan shi zan tsunkuri wani abu kaɗan daga ciki ya abin da zan iya cewa. Farko, daga cikin matsaltsalu wanda suke shafan matasa shine garsul aqidatu sahiha. Ya zama na matashi tun lokacin da ya taso daga inda ya taso, daga inda yake na neman ilimi, ya nemi inda zai nemi ilimi da aqida wadda take a cikin kitabu wa sunna. Idan mutum ya yi kuskure a nan, to har a tsatsan shi ba zai samu daidai ba. Kamar yadda muka ga alama ta malam, wanda wannan ya nuna mana cewa lallai idan har mutum ya yi kuskure ya samu rauni a cikin tun daga yarintar shi har girman shi, kamar yadda ɗan uwa ya fiɗi a baya, Bauchi gari ne na sunna.
Duk wanda ya san Bauchi ya san, kamar yadda malam ya ce, da ka zo za ka ga mutane da sunna sun aje, saɓanin yadda wasu ke ɗaukar Bauchi a waje. To nasiha da nake ma kaina da 'yan uwana a matsayin matasa shine mu sami kyakkyawa aƙida wadda ta daidai da sunna da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu wanda zan kawo, wanda matasa kamar yadda aka hidi duk zance ya gabata a baya, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ar-ra'iyya wa huwa ghashin laha yamutu yawma yamutu wa huwa ghashin laha illa harrama Allahu alaihi aljanna. Wannan hadisi ne daga Bukhari. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai nuna mana matasa, bayan mutum ya samu aƙida sahiha, shine ya nemi abokai na ƙwarai waɗanda za su ɗora shi akan daidai kuma za su nuna mai kuskure. Daga cikin nasiha da nake ma 'yan uwana matasa shine mu yawaita samun shugabannin da za mu nemi yadda za mu tahiyar da rayuwarmu, domin wanda ya ga jiya ya ga yau shi ya fi ka sanin me za ka, wane tuntuɓe za ka iya tarawa a gaba. Da wannan nake ƙara ma matasa nasiha da ni kaina akan cewar mu samu waɗanda za su ɗora mu akan daidai. Abu na gaba daga cikin nasiha da zan yi ma 'yan uwana na matasa shine lallai mu nemi aikin yi. Kada mu jira cewa sai an kawo mana ofa ko sai mun samu wani guri na gwamnati sannan za mu shiga da takardunmu. Babban abin da ya kamata mu yi in kana matashi, wani mai hikima yake cewa idan har mutum zai tashi a rana bai san abin da zai yi ba, to baya da bambanci da shi da dabba. Sai aka ce mai hikiman nan, me yasa ka ce babu bambancin mutumin da ya tashi da rana ko ya kwanta da safe bai da schedules ɗin abubuwan da zai aikata gobe, bambancin shi da dabba ɗaya ne? Ya ce saboda babban misali na farko, ko gida ne yau aka ce ma wannan gidan an sa mai kowane kaya na ƙawa, amma sai ya zama na gidan nan an rihe shi ba kowa na tsawon wasu kwana lokaci, kana iya zuwa ka tadda gidan nan, ginin gidan ko rufin ɗin da aka yi POP ko wani abu ya sako saboda gidan ya lalace saboda ba komai a cikin shi. So don haka daga cikin abun da matashi zai koya shine a koda wani lokaci matashi ya tashi ya nemi na kanshi, kamar yadda mutane, kamar yadda malamanmu suka yi bayani a baya. Shine nasiha ta gaba, shine mutum matasa su koyi sana'a ta dangane da abin da ya shafi ko da aikin hannu ne, ko kuma zuwa wasu wuraren sana'o'in wanda mutum zai ƙaru. Wannan daga cikin abubuwa da kuma matashi ya kamata ya koya ya tashi shine ya sani cewar zai koma ma Allah subhanahu wata'ala. Kuma hadisin da malam ya kawo a baya, mu sani cewa dukanmu nan makiyaya ne, kuma Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu akan wannan kiyayar da Allah, wannan abubuwan da Allah ya ba mu ikon kiyaye shi. Domin samartakan mu babu abin da ya hiriba a cikinta, da samari 'yan siyasa ke amfani, da samari ake lalata al'umma, da kuma samari duniya take ci gaba. Don haka ya ku 'yan uwana matasa, ina mana nasiha da mu tashi mu koyi sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan har muka koyi sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam muka yi riko da ita, babu wani abu da zai mana wahala, babu wani abu da zai shige mana duhu, babu kuma wani abu da zai ba mu wahala. Wannan abin da zan iya cewa kenan, duk da malam ya sa ɗalibin shi ne bayani, kuma ba a san cewar me zan ce ba. Abinda muka fiɗi na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne na kuskure Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wassalamu alaikum.
Dr. Umar daga Katsina, ai duk abin da ake so ka faɗa ka faɗa. To, Malam Abubakar Baban Gwale ya ce mun shine kuma danejin Katsina.
Sannan kuma karuwa akan wannan, bayan kasantuwarsa dakta, shi ma kaman ɗayan ne na hannuna mai kafaɗa, barista ne. Kun gane wanke nufi? To Allah ya musu albarka duka. To muna cikin wannan karatu, sai kuma ga isowar manyanmu. A zo shi malami Malam Abubakar Muktar, na ce muku ga dattijan matashi ya shigo, yanzu kuma ga dattijan gaskiya a shekaru, malaminmu Malam Ibrahim ibn Muhammad ibn Abubakar ibn Muhammad Gana, wanda aka fi sani da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Kun san ni almajirinsa ne, saboda haka ina bibiyan labaransa mai yiwa sama da wasu. Shi yasa kuka ji na faɗa muku nasabarsa wacce ba kowa ya sani ba. Allah saka da alheri. Kai tsaye bari in gayyato Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale daga birnin Kano. Abu Tarik malami ne, asalinsa malamin luga ne, sai ya ɓatan hanya, sai ya shiga gonan hadisi, sai kuma ya iya. Shi yasa za ka gani gashi ɗalibin hadisi, amma kuma yana da majalisin da ke karantar da tatsuniyar makama. To gafarta malam, yanzu abin magana zuwa gare ka kan ƙalubalen matasa ko wani abin da zai amfanar da mutane ko abin da ke da alaƙa da wannan. Allah saka malam da alheri.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda 'yan uwa suka gabata da bayani akan matasa, wanda al-Imam al-Hafiz Ibn al-Jawzi, Allah ji kansa da rahama, a cikin littafinsa Tanbihun Na'imil Ghumr bi Mawasimul Umr ya fayyace cewa rayuwar ɗan adam a bisa nazarinsa tana gifta matakai ne guda huɗu: a matakin yarinta zuwa ƙarshen ta shekara 15, daga nan kuma zuwa ƙarshen lokacin samartaka, daga nan kuma zuwa lokacin girma, sai kuma daga nan zuwa lokacin dattijantaka da tsufa. Ko da yake bai faɗi shekarun da daga nan ne saurayi ko matashi yake farawa ba, amma akwai ijtihadatu da yawa a wajen manazarta da kuma malamai, wanda mafi kusancin shekarun da aka ambata daga shekara 14 ne zuwa shekara 49. Fabnu ashirin min as-sinina gulamu rufi'at an nadhirihi al-aqlamu, wa ibnu 20 lis-saba ko lis-siba wat-tasabi laysa yuthnihi an hawahu malamu, والثلاثون قوة وشباب وهيام ولوعة وغرام, فإذا زاد بعد ذلك 10 فكمال وشدة وتمام, وابن 50 مر عنه صباه فيراه كأنه أحلام, وابن 60 صيرته الليالي هدفا للمنون فهي سهام, فإذا زاد بعد ذلك 10 بلغ الغاية التي لا ترام, وابن 90 لا تسلني عنه فابن 90 ما عليه كلام, وإذا زاد بعد ذلك 10 فهو حي كميت والسلام. To a shahid da ya faɗi shekaru 20, sai ce wannan shekaru ne na ƙuruciya da samartaka. Da ya ce kuma in mutum ya ƙara 10 ta 40 kenan, to fa kamalun wa shiddatun wa tamam. To duka waɗannan marahil ɗin su ake kira matashi ko ake kiransa saurayi, wanda shine Alƙur'ani mai girma ya sifanta Ashabul Kahfi da su, innahum fityatun. An tashi za a fassara su da matasa. Sannan ita ce wannan shekarun ne Allah ya sifanta Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da aka zargi matar sarki da tana neman sa. Wa qala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha. Abinda yasa dan a nuna matashi ne kuma saurayi ne a cikin gidanta. To wannan lokacin shine lokacin da yafi kowanne haɗari a cikin rayuwa. Ɗaya daga cikin 'yan uwa ya kawo mana hadisin Abu Barzatal Aslami, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Nadlata ibn Ubaid, wanda Imamu At-Tirmidhi da Imamu Darimi suka rawaito bi sanadin sahih. Manzo Allah sama ke cewa ba wani ɗan adam da zai huce gaban Ubangiji kenan face sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu, a ciki har da samartakarsa lokacin da yake matashi. Kuma wannan shine ke cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda al-Imam al-Hakim Abu Abdullah An-Naisaburi ya rawaito a cikin Al-Mustadrak bi sanadin sahihin ala shart ash-shaykhain. Manzala sama yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin, karibaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa biyar su zo su hana karibata. Wanda a ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa shababaka qabla haramik, lokacin samartaka ka kafin ka je ka takwarkwashe ka tsufa ka kasa morar wannan lokacin. Wannan lokacin shine lokacin da yake da matuƙar haɗarin da ƙuruciya take yawa a ciki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani mutum da ya rayu a wannan lokacin kuma bai yi hauka na ƙuruciya ba, to ranar alkiyama Allah yana mamakinsa. Kamar yadda yake a cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Uqba ibn Amir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa inna Allah la ya'jabu min shabin laysat lahu sabwa. Allah yana mamakin matashin da ba shi da haukan ƙuruciya, yayi rayuwarsa irin rayuwa mai kyau. Irin wannan lokacin shine lokacin da idan mutum ya kyautata bautar Allah a lokacin, to zai shiga cikin inuwar al'arshi ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwar, kamar yadda ya tabbata a cikin Al-Kutubu Sitta, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sama yake cewa sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu. A ciki yake cewa sha wa shabun nasha'a fi ta'ati rabbih, da matashin da ya taso yana wa Allah ubangijinsa da'a. Wannan lokacin ne aka fi yawan fanɗarewa, hatta a wurin neman lahira ma sai kaga kuma matashi yana iya zamewa ya fada cikin yanayi na ɓata. Kaga yanayi ne mai ƙalubale, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Al-Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal daga Abbas ibn Abi Abis Al-Ghifari, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Haka zalika Imam Ahmad har yanzu ya rawaici wannan hadisi daga cikin Auf da a cikin Musnad daga Auf ibn Malik al-Ashja'i, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku riga, ku yi ƙoƙari ku riga mutuwa da abubuwa guda shida. Badiru bil mauti sittan: imratu sufaha, wa qati'atu wa kasratu shurat, wa bai'ul hukum, wa qati'atu rahim, wa istikhfafun bid dam. Sai na ƙarshe yake cewa wa nasha'an, da samari matasa, yattakhizuna alqur'ana mazamir. Da gashi an yi ƙur'anin amma an mai da shi kawai abin karantawa, ba a la'akari da abin da ƙur'anin ya ƙunsa, ba a aiki da shi. Yuqaddimuna man yughanni lahum, kawai sai dai a nemo wanda zai dinga rera shi, amma ba za ka ga ana amfanuwa da abin da ƙur'anin ya ƙunsa ba. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sunan Darimi, hadisin Mu'az dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wa mawqufan alaihi, amma dai lahu hukumur raf, mawqufan ala Mu'az, yake cewa sayablal qur'anu fi sudur aqwamin fayatahafatu kama yatahafatu ath-thawb, yaqra'unahu la yajiduna lahu shahwatan wala ladha, yalbasuna julud ad-da'ni ala qulubi adh-dhi'ab, a'maluhum kulluha tama'un la yukhalituha khawf, in qassaru qalu sanablugh, wa in asa'u qalu sayughfaru lana. To ƴan uwa, wannan hadisai da na kawo ba sa buƙatar dogon sharhi, kusan duk sun ƙunshi ma'anonin da malaman da suka gabace ni suke faɗa. A dunƙule, idan zan faɗi ƙalubale ba tare da fashin baƙin ko ɗaya ba, ni na hararo abubuwa guda shida da zan ba da shawara a kai mu sa su a gaba, kuma nemi sharhinsu da bayaninsu a matsayin ƙalubalen da ya kamata mu tasa a gaba. In Allah ya sa muka ci galaba, to gaskiya mun ci nasara. Abu na farko, muna buƙatar gaskiya, as-sidq. Gaskiyar farko shine sidqul iman. Domin da Allah ya tashi faɗar Ashabul Kahfi cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim, sun zama Ashabul Kahfi ne saboda li'annahum amanu bi rabbi. Kuma ya zo a cikin Mustadrak da Sunan Ibn Majah, hadisin Jundub ibn Abdullah Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa mun rayu a gaban manzo Allah sama wa nahnu fityanun hazawira, jam'u hazawar bizai. Mun rayu a gaban Annabi sama lokacin muna matasa 'yan bana bakwai. Wa inna ahadana la yu'tal imanu qabla alquran. Za kowa a cikin mu sai kafin ma a shiga karatun Qur'ani sai an fara samun tarbiyya ta imani. To wannan sidqul iman na ɗaya kenan. Sannan sai sidqul azima, shi abin da Bature yake cewa determination. Ya zama duk abin da za ka yi kana da kyakkyawan niyya, domin idan ka kauce a wannan wajen, to fa wallahi ba za ka iya tsinana komai ba. Sahabbai da wannan suka zama abin da suka zama, duk ƙarƙashin sidiq. Sai na uku kuma sidqul amal, domin ba ka taɓa zama wani ba sai ka yi aiki, kamar yadda malam ya ba mu labari. As-sidqu shine abu na farko. Sai abu na biyu, at-ta'allum. Duk wani matashi ya zama wajibi ya zama yana da ilimi. Ilimin wajibi na farko, ilimin sanin Allah, sannan kuma karatun Alƙur'ani. Kafin ka shiga komai ya zama wajibi ka haddace Ƙur'ani. In baka iya haddace shi ba, to ya zama wajibi ka san shi kamar yadda kake sanin hanyar gidanku in ka tashi komawa. Ba za a yi maka uzuri akan baka san Ƙur'ani, balle in zaka iya yin nutso ka san wani ilimin. Hammad ibn Salama in ya zo makaranta ya tarar da sabon ɗalibi matashi, tambaya yake ce, "Wannan ya haddace Qur'ani?" In ka ce baka haddace, ya ce koma sai ka haddace Qur'ani. Saboda wajibi ne mu riƙe Qur'ani, shine farko. Ibn Abi Hatim ya ce babana bai banni na fara karatun hadisi ba sai da ya tura ni wajen Fadl ibn Shadhan na haddace Qur'ani. Ibn Khuzaima ya ce na ɗauki kaya na zan tafi wajen Qutaybah ibn Sa'id Abu Raja al-Baghlani Khurasan, mahaifina ya dakatar da ni, ya ce sai ka haɗa Qur'ani tukun. Sai da na koma na haɗa, na zo na gaya masa, ya ce ka koma tukunna sai azumi ya zo ka ja musalla mun ji Qur'anin ya zauna. Sai da ya tabbatar da Qur'anin ya zauna sannan ya ce to Allah ya ba da sa'a. Ran da ya dira Khurasan ya tara ana zaman makokin Qutaiba, amma darajar Qur'anin da ya haddace din da kyakkyawan niyyarsa, Allah ya bashi ilimin hadisin. Baka ilimin lugha ko ilimin fiqhu, kowane ilimi sai ka fara sa Qur'ani a gaba tukun. Kakka zo a ce suratul Zumar ka karanta suratul Rams ko wani abu mai kama da haka. Lalle ka san Qur'ani, at-ta'allum, sannan ka san ilimin ibada, sannan kuma ka san ilimin da ya kamata ka sani na addini, sannan kuma ka san ilimi na rayuwa. Kaga shine abu na biyu, at-ta'allum. Sai abu na uku shine al-ibda, creativity. Domin yanzu abin da ya kashe matasan mu kenan, yasa suke son cin banza, rashin basira da fasaha ko aiwatar da ilimin da kwakwalwar wajen yin abin da zai gina rayuwarsu kuma ya taimaki wasu. Rashin creativity, ba mu da ibda'i, ƙirƙira. Sannan sai na huɗu shine kuma husnul talab. Wajibi sai ka nema kamar ba gobe. Abul Walid al-Baji, gudun kai ya zama cima zaune, da kuɗi suka ƙare masa gaba ɗaya a wajen neman ilimi, sai ya koma gadi, hirasatu dar. Zai tsaya yayi gadi da daddare, in lokaci yayi a biya shi da wannan, ci gaba da neman ilimi. Da haka wajibi ne sai ka nema. In baka nema ba za ka mutu a cikin tsiya, tsiya kuma ba ta da daɗi. Ka nema, Allah ne mai bayarwa. Malam Salisu ya kawo mana hadisi mai ban ƙayi, hadisin Imam da Imam al-Baihaqi ya rawaito. Ibda kenan, husnul talab kenan. Sannan sai na biyar shine al-yaqaza. Dole ya zama kana da awareness, domin rashin awareness ne ke janyowa a cuce ka, a yi cinikin aƙidarka a cefanar da ita, a yi cinikin imaninka a cefanar da imaninka, a yi cinikin nasarar da kake da ita, a shiga tsakaninka da nasararka da ci gabanka, a shiga tsakaninka da hope ɗinka da kuma damar da kake da ita. Sai abu na ƙarshe shine istiqama. Ka zama consistent, consistency. Duk abin da ka faro, kada ka zama jack of all trade, master of none. Ka je can ka taɓa, ka je can, ka je can, kuma ƙarshen aka ce waye kai, ba za a iya ma ta'arifin cewa kai waye ba. A'a, ya zama wajibi ya zanto kana da destination, kana da wani waje da nan za ka tafi. Duk wuya, duk rintsi, ka ƙoƙari ka dage, ka jajirce da addu'a da bin ƙa'idoji na addini, dama kuma kana karatu, kana ilimi. Wannan talab ɗin da na faɗa ya ƙunshi hannoman da malam ya gaya mana. To wayannan abubuwan guda shida, ina ganin idan muka nemi fassarar su, aka faɗaɗa a wajen yi mana bayanin su, aka gaya mana ƙa'idojin su, za su taimaka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al'azima li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ina kuma yin addu'a ga wannan ɗa, ni ɗana ne kuma abokina ne na kusa kusa ma.
Sheikh Alhaji Alaramma Abdulrahim. Ina masa addu'a tare da ita ma 'yar tamu, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Shi kuma Sheikh Professor Mansur Isa Yalwa da kuma ita uwar gidansa da mahaifinsa da kuma abokanan zaman uwar gidan tasa da suka yi tarbiyyar shi wannan bawan Allah, da kuma mutanen Kura wanda suka ƙara gina shi zama mutum, da sauran duka 'yan uwa da suka sa hannu wajen kawwana wannan bawan Allah, wanda da aka yi ilanin aurensa, in kun ga abin da ya faru, wallahi ba dan ina jin kunya ba da na gaya muku. Saboda mata da yawa sun yi burin ina ma dai su ya aura. To amma ka san banza bata banza bata banza bata rogo. Dan haka sai da yabo wayannan matakan kuma Allah ya dafa masa ya zama yadda ya zama. To muna fatan dukkan su wayannan bayan Allah da muka lissafa da wayanda ba mu lissafa ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Wayanda duk suka yi mana kara suka zo mana, da wayanda suka agaza mana da kowane irin nau'i na agaji, da wayanda suka yi mana addu'a ko ba su zo ba, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abu Tariq, Allah ya saka maka da alkhairi. Tsaya, waƙa zan jama ko hadisi? Waƙa zama ko hadisi? To ina gani saboda lokaci barin ƙyale ka, ba zan yi koɗe ba. Na faɗa muku malamin lugar larabci ne, amma kuma ya tsunduma hadisi, ya gwada muku haka shi ma cikin bayanansa. Kun ji yadda yake zaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda kuma ya shimfiɗa da waƙoƙin larabci, duk da ke cewa suna isar da saƙo guda. Musamman zancensa na ƙarshe gabanin guri ya gama daidaita, cewa tsayuwa akan abu. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idza fa'ala shay'an lazimahu, kana idza fa'ala shay'an dawama alayhi, kana filuhu dima, kana yaqulu sallallahu alaihi wasallama khairul umuri adwamuha wa in qal. Abinda ka dimanta kana yi, ka dimanta kana yi. Yanzu na faɗa muku, inda zan baku labarin Malam Mansur sanda na masa da yanda yake da gwagwarmaya da yayi gabanin ya zamto haka, za ku sha labari da yawa. Zan iya faɗa muku cewa ni nake riƙe masa karatun alƙur'anin Qur'ani lokacin da yake hadda yake mai a makaranta muna tare. Zan faɗa muku abubuwa da yawa. Gaskiya duk wanda kaga ya zama to wani abu ba mai ba ba banza ba. To akwai malamanmu guda uku da suka rage da yanzu kuma ga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Professor Zubairu Abubakar Madaki Abu Ibrahim, shi ma yanzu ya shigo don ya sa mana albarka a wannan zaman namu. Amma yanzu wancan malamin da ya fita waje shi zai sake fitowa, shi zai sake shigowa, Dr. Umar Garba Dokaji Abu Abdallah, wanda shi ma ɗansa ɗanmu alarama ne irin Malam Abdulrahim. Yanzu hakan nan yana karanta likitanci. Zo ga wata Allah. Ni yayanka ne, ni yayanka ne ko sana akar Allah. Ya girme ni da shekara ɗaya. Ina ƙara ɗaya zama biyu kenan. Amma dai ni nake gaba da shi a jami'ar Islamiyya, saboda haka kai yayana ne, ni yayanka ne. Falatafadal sheku mashkuran ma'jura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana miki ɗaya. Ina wunin ku? Ina gajiya? To Allah yi wa kowa albarka. Ga malamai na nan, alhamdulillah, duk an shigo. Ne mai masaukin baki shi ka ga ban zauna ba. Ni ba in buga can in buga can. So duk fatan alkhairi ne, Allah yi wa kowa albarka. Allah yi wa kowa albarka. Malamanmu da suka zo daga Paris, daga Belgium, daga Faransa, daga Kano, daga Zamfara, daga duk ko ina saboda zumunci. Wallahi babu abu mai daɗi irin musulunci.
Babu abu mai daɗi kuma irin sunna. Wallahi Allah ya azurta mu da jajircewa a kanta. Dr. Ibrahim Disina, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa albarka. Wallahi yana nishaɗantar da guri. Na ɗan ji wani abu na so na ɗan noƙe kaɗan, na ce da an shushe ni, da ban zo ba da an shushe ni. Allah ya saka mana da alkhairi. Babban yayanmu, Allah ya ƙara maka daraja, Allah subhanahu wataala ya saka maka da alkhairi. Ba a gane girman mutum sai lokacin da wani abu nasa na farin ciki ya tashi, da mutuncinsa da ƙimarsa. Ɗazu muke maganan shi professor, har ina dan masa gifta, nake cewa ya wuce mu a wajen zumunci, ya wuce mu. Saboda yawan zumuncinka, yawan jama'an da zaka tara. So wallahi Allah ya masa albarka, Allah ya tsare shi, ya daga darajarsa, ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa, ya yi wa zuriyarsa albarka. Abdurrahim Mansur Isa Yelwa, ƙalubalenka, ƙalubale, kaga irin zumunci da mahaifinka Allah ya azurta kai da shi, ya azurta shi da shi, kaga yadda aminansa Allah Ubangiji ya saka suka zama tip da taya. So irin wannan muke so a riƙe insha Allah. Allah ya muku albarka.
Al-islamu huwa sunna, was sunnatu hiya al-islam, kama nuqila an salaf rahimahumullah. Mun yi alkawari cewa za mu dakata ƙarfe 9 cif cif. A'a, wannan yaran Abdurrahim, ka yadda? To, haka ya isa, ya isa, ya isa. Mu muna da asar, in ka matsa za ka maka asar cewa iyaye suna wasa da me, da ƴaƴayensu. Yanzu zan gayyaci shehin malami, Malam Abubakar Mukhtar. Malam Abubakar Mukhtar mazaunin Yola ne, ɗan asalin garin Futuk, shi ma ɗan jihar Bauchi ne, kuma yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya yi masa na falala. Ba kai sama? Ba ku so? Kan na faɗa? Wai baya son ce yana da zumunci, baya son ce yana da kirki, baya son ce yana kula da me, da tarbiyyar mutane da matasa. Allah ya saka masa alheri. Tun da ka hana ni faɗa, ban faɗa ba.
Na shirye ka. Abu yake, abu ya yi yawa. Ok, shi ne abun nan. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Gwallaga Santa ta Ahlus Sunna a cikin garin Bauchi, saboda munasaba na auren ɗanmu Abdurrahim Professor Mansur Isa Yelwa, wanda aka ɗaura a yau, kuma muke fatan Allah ya yi wa auren albarka, ya ba da zaman lafiya, ya ba da zuriya ta gari. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Irin wannan karatun taɓawa ake yi saboda akwai manyan baƙi, kuma topic ɗin da shi Dr. Ibrahim Disina ya bayar mai faɗi ne, wanda inda za a kwana ana yi ma da ba za a ƙure shi ba. Duk da cewa yanzu shi ma ya ɗan sake hanya, da malami ne, yanzu ya zama ɗan jarida. Sai ya zo yana gabatar da mutane shi a matsayin baya karatun. So za ka dawo hanya da insha Allah. Za ka dawo. Ana magana akan matasa, kuma duk bayanin da ya kamata a yi watakila an yi, ban zo da wuri ba. Amma dai dukkaninmu mun ittifaƙi cewa wannan marhala ko wannan mataki na rayuwa shine wanda ya fi kowanne muhimmanci a rayuwar ɗan adam. A nan ne za ka gina rayuwarka kuma ka yi aiki.
Idan ka ɗauki tarihin ɗan adam, farkonsa abun tausayi, ƙarshensa ma abun tausayi. A tsakiyar lokacin da yake matashin shine abun burgewa. Sheikh Abubakar Baban Gwale ya yi bayani cewa matakan rayuwa guda huɗu ne: yaro, matashi, sai kuma gwarzo, sai kuma tsoho. To ita kanta yarintan ita ma kashi-kashi ne, ita ma tsufan kashi-kashi ne. Wani cewa ala darajatun nasi sab'un fa'ammali fa fi kulli hinin launuhu yatabaddali fatiblun rabi'un sabiyun gulamuhu fakalun fa shaykhun fa shabun fakalun summa shaykhun fatukmali. Matakan rayuwar ɗan adam guda bakwai ne. Akwai jinjiri daga lokacin da mutum ya faɗo, sunansa ɗiflun, tun bai fara shan nono ba, sai zama rabi'un wanda ake shayar da shi yana shan nono, har ya zama sabiyun ya fara girma, ya wuce shan mama, sannan har ya zama gulamun lokacin da ya wuce shekara 7 amma bai kai a ce masa baligi ba, bai kai a ce masa matashi ba. To daga nan kuma sai ya kai shekarun samartaka, ya kai shekara 15 ya balaga. Sannan daga nan har ya kai shekara 40, duk da ijtihadi ne kamar yadda Malam Baban Gwale faɗa, duk yana matashi ne shekara 25. Daga nan kuma ya zama kalun shehun kenan. A lokacin ƙarfinsa ya gama kammala, sannan kuma hankalinsa ma ya gama cika, hatta iza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Lokacin ya zama mutum, ba za a ce kai ga can wani yaro yana wucewa ko matashi ba. Yana da tajruba ta rayuwa a baya, ya jarraba abubuwa, hankalinsa ya gama nuna da ƙarfinsa. Daga nan har ya je shekara 60, yana wuce shekara 60 kuma ya shiga wato mataki na tsufa. To daga nan tsufan kuma ita ma kala-kala, idan Allah mutum nisan kwana har ya kai haram, shine tsufan da baraka so ka kai wannan lokacin ba, har ya koma arzalul umur da kai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a, har ya zama ka dawo yaro kamar lokacin da kake yaro ƙarami, memory ka ya riga expire, abubuwa da yawa wanda da kake kiyawa yanzu ba za ka kiyaye su ba. Da kaɗan kaɗan ƙarfin ka ya ƙare, ƙashin ka yana taushi yana taushi har ka dawo kamar yaro. To lokacin da ya fi muhimmanci kamar yadda na faɗa shine lokacin da kake matashi. Amma kana yaro har ka kai shekara 15, duk abin da kake yi shimfiɗa ne, baka san ma ƙila muhimmancin abin da kake yi ba. In karatu ne, in neman kuɗi ne, ko me kake yi, ba za ka gano muhimmancinsa ba sai ka girma, kuma shimfiɗa ne. Amma da zaran ka balaga ka zama matashi har ka kai shekara 40, to lokacin gini ne da aiki. A lokacin za ka gina rayuwanka, kuma a lokacin za ka ci gaba da aiki. Za ka gane me zai amfane ka, me bai zai amfane ka ba. In ka wuce wannan, ɗorawa kawai kake yi. Kuma wannan lokacin ne duk abin da ka tinkara, insha Allah ka yi tawakkali ga Allah subhanahu wataala, in dai ɗan adam yana yin sa to za ka yi shi. Idan ka ɗauke shi mai wahala, sai zai maka mai wahala. In ka ɗauke shi mai sauƙi, sai zai maka mai sauƙi. Wa masahalu illa wa masabu illa ma sa'abahu al-fatah, wa masahalu illa ma yarahu al-fatah sahla. Babu wani abu mai wahala sai abun da matashi ya ɗauke shi mai wahala ne. Ba abu mai sauƙi sai abun da matashi yake ganin sa mai sauƙi ne. Duk wanda kaga ya zama wani abu bayan ya girma, to ka binciki lokacin ƙuruciyansa. Ya sha wahala, ya yi gwagwarmaya kafin ya zama abun da ya zama. Amma a wa'innan shekarun ake yi, in ba a yi ba, to idan an wuce su kuma sai dai a yi nadama. Sai dai ka ce wallar shababu hamidatan ayyamuhu law kana zalika yushtara aw yarji'u. Ka ce kwanakin ƙuruciya sun wuce abun yabo, ina ma da za a saye su ko kuma za su dawo. Inda ana saya da kuɗi, wallahi dattawa da yawa da sun sayi wannan mataki na samartaka ne. Inda za su dawo, da mun nemi su dawo. Saboda haka ba sa dawowa.
Haihata yarta'ibu zujaju izan faha wa ya'udu shaykhun fi shababil furhadi. Bare taɓa yiwa ka fasa gilas ka zo ka ce za ka haɗa shi ya dawo kamar yadda yake ba, sai dai a sake kera maka wani da wannan ruwan. Haka nan matashi bare dawo matashi ba bayan ya tsufa. Amma idan muka ɗauki tarihi, waɗanda suka gina addini, suka gina rayuwa, za ka samu sahabbai ne. Manzala sassama yana shekara 40 aka aiko shi. Su waye manyan sahabbansa? Sai na Abubakar. Abubakar a lokaci yana shekara nawa? 38. Bai kai ba ma, 37 da rabi. Manzala sama yana ba shi shekara 2 da rabi. To haka nan suka ɗauki wannan addini. Duk wanda ka ɗauka kaga yayi gwagwarmaya, su Umar da sauransu, duk suna matasa ne. Suka tsaya tsayin daka, suka tabbatar da wannan addinin, suka ba addinin kariya, suka yaɗa shi, suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Irin su Mus'ab bin Umair, yana matashi aka tura shi Madina, ya zama farkon jakada a musulunci. Yaje yana karantar da al'umma, yana kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Su Sayyidina Ali, Mu'adh bin Jabal, duk an tura su zuwa ga Yaman suna matasa. Kuma su ne jarumai a wajen yaƙin, su ne waɗanda suke guraza, da su ake amfani ake cin galba akan kafirai, su Khalid bin Walid. To haka nan inda zaka ɗauki malamai, zaka samu suna matasa ne suka yi karatu, suna matasa ne suka yi gwagwarmaya, suka yi wa'azi mai zafi-zafi. Domin idan ka tsufa akwai abubuwan da ba za ka iya faɗansa ba. Idan kana matashi babu tsoro a tare da kai, tsoron mutuwan ma ɗan kaɗan ne in ma akwai ta. Amma kana hai 40 za ka ji wani ɗan tsoro yana ɗan shigo maka. Shi sa za a ɗauko wa'azin mutum kafin ya kai shekara 40 da kuma bayan ya kai shekara 40, sai ka ga na farkon ya fi me, ya fi zafi kuma ya fi tarsashi. Amma daga baya sai ka ga muryan tana ƙasa-ƙasa, akwai abubuwan da da ya yi su yanzu bai zai iya yin su ba. Shi yasa hatta lokacin da aka fara da'awan sunna a ƙasan nan, za ka ga ai matasa ne waɗanda suka yi gwagwarmaya ne. Su ne wanda suka yi gwagwarmaya, duk ƙasa da shekara 40 ne, sai dai suna ciki ne su kai shekara 40 ɗin kuma su ci gaba da yi. To amma dole a samu dattawa, malamai masu shekaru wanda suke guiding ɗin matasan. Idan ƙuruciya ta ɗebe su, za ta kautar da su hanya, su kuma sai su dawo da su. Shi yasa malaman sunna da suka yi sa'a na Najeriya da aka fara gwagwarmaya ta da'awar sunna, sai Allah ya ba su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sai zama dottijo wanda in kai haka sai ya taro ka, in kai haka sai ya taro ka. Gwagwarmayar da matasan suke yi, kila shi ba zai iya yin wani ba saboda ya riga tsufa, amma kuma yana da ilimi da basira da hangen nesa wanda su ba su da shi. To shi yasa da za a bar matasa a ce su kaɗai da su yi komai, to da a samu matsala. Dole sai an haɗa da me? Da manya masu shekaru. Sun ce innal umura idhal ahdasu dabbaraha duna shuyukhi tara fi sayriha alkhalala. In al'amura kaga matasa zalla ne suke tafiyar da su ba tare da tsofaffi a cikin su masu shekaru ba, to sai ka samu matsala a cikin tafiya. Saboda haka dole ya zama na an haɗa da masu shekaru kafin a iya cimma nasara. Amma dai matasan su ne 'yan gwagwarmayan. Ko yaƙi za a tafi su ne jarumai, ilimi za a nema su ne, da'awa a shiga nan a tafi nan ba a gaji ba, su ɗin ne dai. To wannan mataki na samartaka dole ka bashi muhimmanci. To haka nan idan kuɗi za ka nema ko za ka koyi sana'a, to kana matashi ne za ka koya. Kowace irin sana'a za ka iya koya kana matashi. Sai dai idan ka sa kanka shashanci, ka zama mai kasala, to wannan kuma kai ka jawo kanka. Idan ka koya kasuwanci, sana'a ko karatun sana'a, lokacin da ka girma za ka dinga girbe abin da ka shuka. Saboda haka in ka girma, abin da ka yi ne lokacin da kake matashi shine kake girba. Saboda haka muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya farkar da matasanmu su gane cewa suna ɓata lokacinsu, suna ɓata lokacinsu a hayaniya, ba sa tsayuwa akan ilimi, ba sa tsayuwa akan riƙo da addini. Duk mutumin da ya tashi akan fahimtan addini da riƙo da addini zai tsufa akan haka. Amma idan ka tashi sharholiya kake lokacin da ka girma, ko kana son ka dawo mutumin kirki, wallahi zaka sha wahala. Saboda kasancewar mutumin kirki ba abu ne mai sauƙi ba, sai ka yi jihadi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Waɗanda suka yaƙi kansu, Suka yi gwagwarmaya suna neman gane inda gaskiya take, Allah ta'ala ya ce za mu shiryar da su wato tafarki na gaskiya. Amma idan ya zama na kawai kai ka kwanta ka miƙe kafanka, to ka zama ciko a cikin rayuwa, kai ba komai ba ne. Ba haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi suka yi ba, ba haka magabata suka yi ba, tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Idan mun bi tarihin su, dukkanin su yan gwagwarmaya ne na addini, kuma gwagwarmaya ne na rayuwa. Amma mun ka duba matasan mu, daga kallon ƙwallo, kallon wasan kwaikwayo, hayaniya, wai kuɗin ma ka zage ka yi sana'a, ka sha wahala ka nema. A'a, ba haka ba. Kana son ka same su a banza, a danne danne, ka danna nan, ka danna nan, kullum wai haka ne za ka yi kuɗi. Waye ne zai kuɗi a wannan? Ka tsaya da guminka yanda magabatanka suka yi, suka kafu, suka yi arziki, arzikin ya ɗore. To wannan hanyar dole sai ka bi ta kafin kai, amma ba a cikin hutu ba. Ba haka ne ainihin magabatanmu suka yi ba. So mu dukkaninmu mun shiga cikin wani ruɗu na irin rayuwa wanda kawai mutum ma yana tafiya bai san ma alƙiblansa ba. Menene, me kake son ka zama a yanzu kana matashi? Wani in ka tambaye shi, wallahi bai sani ba. Shi dai yana tafiya kawai yana rayuwa, amma me kake son ka zama bai sani ba. Saboda haka ya kamata, ina son in zama mai kuɗi, ina son in zama shugaba, ina son in zama mai ilimi, ina son in zama mai riko da addini, ina son in zama mai amfanan al'umma. To idan yana da wannan hadafin, zai ga wani matakai zai taka domin ya je inda ake buƙatan ya je. Domin haka ne magabatanmu suka yi, suka zama wani abu. Amma mu kam, la ta'ridanna li dhikrina ma dhikrihim laysa sahihu idza mashakal muqadi. Mu ba haka muke ba, kuma dole sai mun dawo haka. Kuma wa'azi kullum malamai suna mana, Ubangiji ta Allah ya saka musu da alkhairi. Zan tsaya nan insha Allah kafin shi wannan ya taka mini birki. Muna fata Allah ta'ala albarkaci wannan aure. Shi ko Professor Mansur Isa Yelwa da ya tara mu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara mana zumunci gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai yana cewa shi Babarbare ne, amma mu ba mu yadda Babarbare ba ne. Barbarci ko kwaɗe bai iya ba, yana wasa da Fulani. To ai Bare-bari ma ba su yadda kai Babarbare ba ne.
Wato malam, ina Malam Usman Giyaɗe zai ba da shaida cewa mun je Maiduguri na yi wa'azi da Barbarci. Zai ba da shaida, yana nan gurin. To ƴan uwana, bari mu kirawo Malam Bashir Shuwa daga Maiduguri, ya zo ya ɗan ce mana wani abu, ya karanta mana ayoyin Alƙur'ani, ya ƙara nutsar da mu, sai mu tsallaka gaba ta ƙarshe insha Allah a wannan zama namu. Malam Bashir, Malam Sadiq har yanzu ba mu gan shi ba. Malam Ali Sadiq baya nan, bai zo ba, na nemo ya ba, na ji a kulle. Malam Bashir, faddala ya shekana. Faddala. Alaikum salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه، فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.